Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai suna Taskar Barkwanci. Shiri ne da yake kawo muku abun nishaɗi, abubuwa na nishaɗi da ban dariya da kuma faɗakarwa. Kun san dai akwai ilimi a ciki, akwai nishaɗantarwa, ga kuma ban dariya. Saboda haka kar ka sake a riƙa baka labarai, ka riƙa zama kai ma kana ganin ka ga me yake faruwa. To, a wancan lokaci da ya wuce mun ba da maganar a san mutum. To, a kan me? A kan cinikinsa. A san ka a kan cinikinka. Haka idan kana da wani abu, kar ka yadda ka ci ka riƙa ɓoyewa. In dai abun arziki kake, to a san ka akan halinka. Wannan shine kawai. To, labarinmu na yau shi ma dai na ɗan uwa ne Bafulatani. Bafulatani ya je aikin haji, sai lokacin huɗuban nan mai zafi ta hawan Arfa. Da liman yayi huɗuba, ya koro huɗuba, ya koro huɗuba, ya koro huɗuba, in an shiga tana a fita tana, a kawo wannan aya, a kawo wannan hadisi, a kawo wannan hikaya, a kawo wannan abu. Haba, jikin alhazai i sanyi, aka fara kuka. Iga Larabawa da kabila iri-iri, iga Balarabe na kuka, ba Indiya na kuka, ɗan Cana na kuka, Bayarabe na kuka, Bahaushe na kuka, Iyamuri na kuka, duk wata kabila da ka sani sai ga ina kuka. Sai ce kai, kawai sai ya koma gefe, ya tashi fa daga masallaci, sai ya koma gefe, sai ya ɗau wayarsa, sai ya buga Baffa. Da Baffa ya ce, "Baffa, yau na ga abin mamaki. Ni kam na dashe wallahi, na gama dacewa." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Yau ni dai da na je haji, ni dai na san ni ɗan aljanna ne, amma na ga 'yan wuta sai kuka suke yi a gurin." Ce a cikin masallaci, ce, "A ina ka ga 'yan wuta?" Ya ce, "Na gansu suna ta kuka, ni kuwa ina ta farin ciki, na dashe, na tsallake." Eh, ya ce, kaji su wanda suke kuka wai 'yan wuta, shi kuma ɗan aljanna ne. Kai ka ji, kai ka ji, wai Bafulatani, kai mutumin kirki ne, kai Bafulatani. To, muna da karin magana. Aka ce abin da ya taɓa hanci sai me? Ko kuka sani, to kwa gaya mun, mun sake dawowa, kwa gaya mun a wannan shirin namu na Taskar Barkwanci. Na gode.